It's midweek already. Ina nufin mun riga mun raba satin, mun kai tsakiyar wato satin kenan. Yau kwana 22 na watan Mayu shekara 2024. Kafin sabon sati war haka, alhazanmu sun riga sun fara tashiwa zuwa waton aikin hajji a ƙasa mai tsarki, waton da aje a yi aikin hajji. Muna roƙon Ubangiji Allah ya kai su lafiya, sa'an nan kuma ya karɓi aikin hajjin su, ya dawo da su lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum. Sunana Amir Muktar, kamar yadda kuka sani, ni ne wanda ke zan gabatar da wannan shiri tare da sauran abokan aiki na wanda ke bi da bi za su su ta karuwa a kaina. Ba da bacin lokaci, mu fara da waton kalaman karin ƙarfin gwiwa, mu kara maka'unan mu ƙarfin gwiwa yau da safe, waton motivational quote. Okay, so idan mun duba motivational quote mu, wai "Success is peace of mind, which is a direct result of self-satisfaction in knowing you made the effort to become the best of which you are capable." Wato wan daga John Wooden kenan yake wannan magana game da nasara, yake cewa wai success is peace of mind, wato ita nasara wata kwanciyar hankali ne, which is a direct result, wanda ke wata sakamako ne wanda ke zuwa a kai tsaye, wato wata sakamako da ke zuwa kai tsaye, result as a result, which is a direct result of self-satisfaction, wato wata sakamako ne da ke zuwa a kai tsaye daga cikin self-satisfaction, cewa mutum ka samu wani jin daɗi a cikin ka, kai da kanka ka samu wani jin daɗi da wata kwanciyar hankali in knowing you made the effort to become the best of which you are. Sani cewa ka yi ƙoƙari, ka kokarta, ka yi kokarinka, ka yi iya gwargwadonka, na'am, ka yi iya gwargwadonka, your best of which you are capable, ka yi iya gwargwadonka domin ka zama abin da ka zama. Mun fahimta ko? Waton ina nufin nasara, success, wata kwanciyar hankali ne, ko kuwa yana zuwa ne kana samun kwanciyar hankali a cikin nasara, ko kuwa nasara yana defining mana nasara, cewa ita nasara bayan ta zo maka yana zuwa maka ne da wata kwanciyar hankali, wanda yake wata kwanciyar hankali, wannan kwanciyar hankali ɗin kuma yana zuwa ne a sakamakon sanin cewa ka yi iya gwargwadonka ka zamo abin da ka zamo, ko kuwa ka samu wannan nasara, ka cimma burinka. To wannan sani ko kuwa wannan kasantuwa, wannan sani da kake da shi, shi ke baka wannan waton ainihin kwanciyar hankali. To haka nasara take. So ko ina a da'iman idan kana yin wani abu, sai abin tana cin gaba, ko kuwa a ƙarshe ka zo ka zama kaga kamar oi, aiki kaza da na aikata gaskiya ga sakamakonsa, kuma sakamakon ya yi kyau ƙwarai da gaske. Sai ka ga cewa ka samu wani farin ciki, wani jin daɗi a ruhinka wanda yake ba ka san ya ma za ka yi explaining ɗinsa ba. Na'am, shi ne ainihin ma'anan nasara. To bayan mun gane ainihin ma'anan nasara, wanda yake da ita muke, waton da ita ce motivational quote mu na da safin ga, sai kuma mu tsallaka mu tafi can hukumar kula da yanayi na yau da kullum, wato Ghana Meteorological Agency kenan, wanda ake take tashi GMET. Mu je mu doki rahoton yanayi na yau, kasantuwan yanayin yau a wurin mu zo insha Allah.
Okay, so barkanmu da dawowa daga cibiyar nan na masu kula da yanayin kullum. Wannan is motivational quote mu na da safin, wato weather report na yau gaba ɗaya. Yawa, afwan, weather report, wato yanda yanayi za ta kasance na yau gaba ɗaya kenan. To, sai dai abokin aiki na ta zo ta karu a kaina, wanda ke walala za ta warware mana, za ta faffasa mana wannan rahoto ɗin da muka gani tasu. To, Khadija Kubra Kailani, ina kwana?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah kin ga yana kasa lafiya. Alhamdulillah kin nan yana kasa fa.
Oh, lafiya. Ka san mu mata we are unpredictable.
Ba easy ba.
No, me ke baka dariya? I said it ana mai buwa.
Ba easy ba ne. Inda wani kuma ya gaya da kun ce, "Ah, ba haka ba ne."
Oh, that one da mu mun sani, mun san kamar we are unpredictable. We can't predict mace that easily haka.
Ko mutum gaba ɗaya.
No, musamman mata da kansu, you can't predict. You can't see through us easily like that. Anyway, yo, what the report in the day, so like there's nothing much to add. Amma sai dai mu bar viewers mu su gane kamar the mostly the entire no the entire regions na duka is mostly going to be more that will experience more sunny skies instead of rains. So just in case maybe an yi ruwa, sometimes, for instance, it does happen because the last time she an ce an yi ruwa around 9 something, but later it came in the afternoon. Sometimes unpredict kamar bai zuwa, amma it can happen. So just in case it happen kuma, fine, but if not, the today ya cut across all the regions and then zamu gan kamar we experience more suns, like highest na man is 29 degrees. So your updates mu na yau kenan.
Okay, so yau update mu na yau kenan. Da mun fita kan update kuma sai batun shawarar kiwon lafiya. Na'am.
Aboa wei yɛfrɛ no efiewura. Mpɛn pii sɛ yɛhu aboa wei wɔ yɛn dan mu a, ɛyɛ a na yɛbu yɛn ani gu so ɛsiane sɛ yɛdwen sɛ aboa wei ɔntumi nha yɛn wɔ kwan biara so. Ɛnnɛ yi, meka kyerɛ wo sɛ aboa wei ɛreha wo anaasɛ aboa wei bɛtumi aha wo wɔ kwan bebree so. N'anim na wonim. Yɛfrɛ me Israel Mensah Gota, na ha yi ɛyɛ Good Living Ghana. Wall gecko sɛdeɛ yɛfrɛ no borɔfo kasa mu no, bacteria bebree wɔ n'anum. Sɛ obi bɛtumi anya infection afiri wall gecko bacteria ho no, ɛwɔ soro yie paa. Wall gecko bacteria no multiply ntɛmntɛm wɔ bere tiaa bi. Ne sɛ nti, sɛ ɛkɔ nipadua mu a, ɛha adwene. Enti sɛ wohu aboa wei bi wɔ wo dan mu a, ɛyɛ aku no. Mfrɛ no fiewura na nnya hɔ nkɔ, na ɔnsii dan. Deɛ nti a mekasa yɛ bebrebe nyinaa ne sɛ, sɛ wonni fie anaasɛ sɛ woda a, aboa wei bɛtafere wo toothbrush ho na wagya ne bacteria no wɔ toothbrush no ho. Afei hyɛ ne nso sɛ woakata w'aduane so ansa na wobɛpue a, wapue. Mpo sɛ wowɔ fie a, kata w'aduane so. Ɛnyɛ wall gecko nko na ɛbɔ saa bra wei, ntɛfrɛ nso ka ho bi, nti hwɛ no yie paa. Afei sɛ wopɛ sɛ wopam wall gecko firi wo dan mu a, pɛ cinnamon sticks na hye no wo dan mu hɔ. Anaasɛ wobɛhwane garlic ho na wapɛ nkyene kakra agu so na wode asisi wo dan mu hɔ. Wɔn nyinaa ɛbɛkɔ. Yɛreka nyinaa no, wo nso ɛyɛ asesa wo toothbrush bosome 3 biara na ayɛ yie. Yɛda ase sɛ wahyɛ yɛn video yi na obi nso nsa aka bi.
Okay, so efiewura kenan ina ta ma wanga ba sabon zance ba ne. Mafi yawanci mun san cewa wannan dabba an sha maganansa, ka gane cewa da ka gansa ma ka kashe sa, ka yi kaza, ka yi kaza. Yeah. Mun sha jin wannan zance. Actually ba wannan dabban kawai ba, Kamar yadda ya kawo a cikin rahoto, ya yi batun shi wannan insect din na da muka san shi da suna interfere ko cockroach. Yawwa, banda ma shi cockroach ɗin nan ma da wannan efiewura, akwai ada dabbobi kuma ta yawa ma da yake za su ringa sukan ringa kawo mana cututtuka da dama. To wannan duka sometimes kuma, aside from wannan, shi kaga kamar hygiene kuma yana da kyau sosai. A ringa spraying ɗaki, a ringa kamar ko wani ababe da yake zai ringa koren waɗannan. In ji wani ko wani wasu wabon homo ya duhu ne, shi ma yana da kyau.
Yeah. And also kuma, just like you mentioned, sometimes maybe ka je ka sa ka in the kitchen, you don't know how they even manage to get there. San gari waye zaka ci ko ba gari waye ba, anytime ka doki bowl ko cup zaka ci abinci, ya kamata ka wanke sannan ka ci abinci. Don't just go for it. In ba do, even if just like you mentioned, even if ba insect ga kawai ba, dabban ga kawai, da other insects za su haka dai sun zo su yawo yawo kan utensils kai san ka doke, it's better you wash them nicely before trying to eat. In ya nan kuma, one, you are keeping yourself safe, and at the same time to kayan kama kana practice hygiene ka da kyau, because it's not always kai ka aje kayan ka ba, you don't know the situation and I don't know what you don't know what happened when you were not around. And then insects kuma, they are cunning, baka gan lokacin da za su shiga maka cikin kayan ka. So you should just maintain, just like you said, maintain hygiene. Yana da kyau, environmental hygiene, personal hygiene, ko one kind of hygiene is very important.
Kisa sometimes kaga wance kamar ni dai iron kaya dai ba shi, it's not my thing. Sometimes it's not about kayan nan su kwanta, kin understand?
Yeah.
But then goga kaya ma shigan kama yana kashe waɗannan ababe. Bayan haka kuma ke da kanka ma ka press riga ma ka sa ka fita ma, how do you feel? Yes, you look good. So sometimes in being lazy is not an option actually. Yeah, oh yes, dai wannan ba komai bane. Kiwiya ne, honestly, ba komai bane, kiwiya ne. Domin ka doki riga wani 15 minutes ka goga, kai da kanka fita with confidence. Na biyu kuma, because kin san riga yayi sanyi haka mafi yawanci ya Yawwa, Exactly.
Sometimes molds na attract molds.
So all has to do with, I mean, personal hygiene duka. But then kada mu gudu akan wannan shi ya fi wura ɗin musamman is really about abin nan. Allah ya kiyaye mu.
Ka san if you're people are more keen on aka gana kashe than ciwon da or anyway the side effects in shi, because of aka cin ka gan dabban nan, make sure you kill it, because it has other shi dabban nan da kanshi yana da a lot of history, shi wannan dabban da kanshi. So I started trying to kill it kuma make sure kamar mai da hankali kan kayan mu da muke use.
Of course. All right, so Allah ya mana shi dabba ɗan ma akwai tarihi da yawa.
Yeah, wannan dabban wani wai wote wo dan mu a wo dan mu tokuro anim ɛdɛ wobɛhu ana ade wei aba wo dan mu. So how did they manage to get into your room?
Of course.
So that means I ke dabban nan so dabban nan kan, it's a strange animal that there's a lot of fish, but amma dai ba nan ga, this is not the right place we are going to talk about war gecko ba.
Yeah, of course. So interestingly, yau question of the day muna yau, shin ce question of the day to nasiri kenan. Yes, to nasiri question of the day. And let's see our question of the day. Yes, what's your childhood
nickname?
Nickname. So please kindly send us your, in yayi ma ka gaya mana sunanka da kanshi and then your childhood's nickname.
Nickname.
Yes. So na san dai ke akwai Baina Cardi B.
Sunan kuka ba ni. Those are not my childhood nicknames.
Da Baina Cardi B da me kuma? So Khadija, so what's your nickname? Menene nickname?
Ni dai, honestly, growing up, I wasn't a fan of a nickname, but then growing up, the Naji, my parents, my uncles were calling me Madam.
Okay, Madam.
Madam.
Allah.
So that was that. So, yeah.
My And then you became a madam.
So Madam, Madam. So even if I happen to go to Koforidua, like my uncle, su ma sun bari ya sauran ma ne.
Madam.
Hello, they call me madam. And then sometimes too, growing up in Norway, there's this iron supplement ake kira Madam Katrina or something like that. So she aka attach Madam Katrina.
Madam Catherine.
Madam, Madam, no, I've been calling her Catherine, and she cousin guda Nazir.
Aka kara miki Catherine.
She up till date, Madam Catherine ke kira ni.
Madam Catherine.
It's I don't really have, even going to JH, passing through Hali JHS, then I don't have any nickname like that aside those pet names that ake kira yara gida. And mine is obviously Madam. I'm the madam of the house.
Madam, madam. Na sani na da nickname da ya ke teno.
Eh.
No, kowa da nasa. I think ina tuna shi malami na lokacin shi na kira ni Mutabaruka. Yeah, so up to now akwai wayanda, and then I think Mutabaruka nan was sunan wani, I don't know if it was a mawaki ko wani mai baiti ne haka. Yes, sai ke kira ni wannan suna because Muktar nan mutanen mu suna shortun shi, so up to now akwai inda suna shortun an ce ma Munta.
Munta.
Yawa, so Munta na shi ma ya kara Baruka, shi Mutabaruka actually, yeah. And then after wannan JHS day, I was that slim. Yes, ko yanzu ma.
Yeah, sai sun baka tea bread ne.
Na ce ko yanzu ma ba wani abin nan.
Oh, yanzu dai ka tun da kai aure ka gain weight.
So at that time, JHS, so akwai sunan ga wai, oh, Mafonzi. So da sun ce Mafonzi, shi ni ma amsa Ofonyowu.
Ah, oh, I see. Interesting.
Yes. So, oh, it was popular. I mean, for second JHS, yeah, very popular.
Speaking on nicknames, na shan gaida wani brother na guda, Adam Harun, aka Biology. Ina ban san, I don't know why mun ina interested in biology ne o, in menene o. It's a biology. Salamu alaikum, ina gaisuwa.
Yeah, and yeah, I was actually going there, but in the sauran nan ban son ki kira. And but nima talking about biology, akwai this guy yanzu yana Italy actually, Kamal. And Kamal, secondary school muka hadu, and shi ya fi kowa nickname. Kowane year da nickname shi.
Nickname shi.
Yeah. Young boy Kamal. Nickname shi guda young boy. Akwai high spirits. High spirits and wanne, I mean, suna da yawa.
Ya ka san kamar ina tune inda muke zuwa makaranta. She ana malaman mu always tell in zaka choose nickname, ka choose nickname da ke da beautiful impact. Ka je ka choose wani nickname da bai da kowane amfani. Ya doki example, some examples, kamar ka ce kamar maybe a kira ka wani Asadiq Amin, wani dai nickname da zai impact ka and then it helps sometimes ka doki wani nickname. Wani ake kiran shi, a friend I know, nickname shi Obituary. Can you just imagine? Obituary ga kan bai ya kare SHS ma ba.
Really?
Yeah. Wani kuma Toxic, shi ma bai ya kare SHS ba. Shi da aka an expelling su school ma ne, shi Toxic da an expelling shi school. So sometimes the names you associate yourself with, young boy Kamal, high spirit, like you're na yake, you're the kake crazy ne yake.
Ina Italy.
So it's not in all cases, but then in some cases, and sometimes when there are some names in me yasa man za ba mu suna na ki ana make sure they give us impactful names, because we believe that names na da, just like you mentioned, an kira ni madam.
Ka zama madam. Actually, kika zama madam.
And there are a lot
But an kira ni Mafonzi, but na zo na yi jiki.
Akwai nicknames da dama dai da I'm sure akwai viewers mu suna da interesting nicknames da aka kira so, especially in JHS. Sometimes ya baka wani suna.
JHS, JHS. JHS in kuka kare school, sha rubuta nickname like kun yi wani?
Ni dai ba mu ba mu yi ba.
Ba ku yi wani ba.
Mun gan kamar mun fi ƙarfin wannan, so we don't do it.
Ba ku yi wani ba.
Oh, mun yi
As a teacher, sha zano sunanka da nickname.
Name, nickname. Ours was the Undisputed Scholars. Yes, the Undisputed Scholars. To the Undisputed Scholars in nan shi ya zana sunanka da nickname ka. And then shi ni ne coordinator kayan ma rigunan da komai, ni na coordinate ya, ni ne wanda na yi komai. And wait,
Wani Their nickname shi.
wait, wait, Mauko. Kumjaja.
Wani SHS ke kuma SHS ke wani kuma wani one of our colleague, nickname shi Fatalwa. Har wani ban san ne yake ba.
Ghost, yeah. We also had ghost actually. Shi ma muna da ghost.
Ka san don mu ni tiya madiya na je, so because yaran zongo, yaran nima na wurin na Fatalwa ka gashi Fatalwa. Sometimes ka gashi shi yayi white.
Yeah. And we had this guy. Amazingly, kin san wani aiki yake yanzu? He's an officer. He's a police officer. Kin san nickname shi? Bad Boy.
Oh, I see.
Nickname, yeah, mate I think we're actually in the same class. Yeah, the same class muke. And nickname shi Bad Boy. And he was bad boy, bad boy in yasa bad boy, bad boy, bad boy, bad boy. But yanzu haka shi police officer ne. So just imagine bad boy going after the bad boys.
Of course, yeah. So you get it.
Bad boy going after the bad boys. And we had this guy too, wanda yake yanzu ma pastor ne o. Shi ma is a pastor.
Oh, interesting.
His nickname Abuaboni.
It's not a pastor.
It's not a pastor actually. He's a pastor because a lokacin daga school dukan da yake wani shiriri ta duka, baban shi babban evangelist ne. So I mean, cikin magazines duka muna ganin baban babban pastor ne kasan nan sosai. I think the father is late actually. And so shi samari na yanzu dai shi ma ya doke hanyar baban, amma shi sunan shi Abuaboni.
Abuaboni.
Eh, so, Abuaboni. Yeah, Abuaboni, yawa.
Guys have these strange Nicknames.
nickname.
Sometimes it's funny. Yeah, sometimes they just adapt it to make fun of it. But anyway.
Yeah. Well, I think my school son was also Light Off. As soon as she light out. Yeah, was it like, yeah, light out, light out, light off or something. But for nickname in secondary school, they want to because it's a bit humorous. Yeah, understand that. Yeah, but look at the kamar da ka ce nicknames dai musulunci ma ya amince da nickname kamar da ka faɗi, yeah. So but you just have to make sure that you select a good name wanda yake an kira mishi da shi in yayi tasiri a rayuwar shi, zai zama alkhairi yawa. So kai ma, what's your childhood nickname?
Okay, so Dean ma ya kawo nashi inda ya ce kamar, "Assalamu alaikum Mukhtar and KKK. I believe you guys look well. I mean, why talk about ironing when I just took iron to iron my dress?" Wai ka shaɗa ko?
Eh.
Ah, okay. So anyways, on the question of the day, back in JHS, my nickname was Jaru, because I love his music style those days.
Allah.
You bab.
Allah, Allah.
So then later I got the Nikki Green Bats from a Chinese movie I watched where one of the characters is called Green Bats and the other White Eagle. So now most of my siblings call me the Bats or Bats. This is from Dean Froko.
Dean, from Chinese movie, there was this guy too in the secondary school actually. Like bai jin magana, gaskiyar magana bai jin magana. So irin ya step kan table, dining o table, one, two, three, four, eight step, har je da kofi shi zo back, shi aka sami suna Jet Li. Shi sunan ya saura, suna Jet Li nan ya saura. Eh, kowa bai san real name shi ba. Yeah, Chinese.
So, another Sami, so this is from Sami, wai nickname shi ne Obumpa.
Yayi, muje.
Ada na wa fuana.
Muje, muje. How big are you?
Eh, Obumpa, kasa mostly wanda suka zama slim slim ake kira Obumpa.
No, Obumpang. Sami, you are a bad boy. Muje. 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 I hope you get it. Now, muje.
So yeah, so I think we wait, we will post kind of Sami.
Yes.
So what's your childhood nickname? Something funny happened na tuna nake SS. My mom actually came to the school wata rana and she na fita bani lokacin mun je program and ta kira sunana da kanshi. Could you imagine? Ta zama wurin te. So there was this senior, Razak ko? Yes. She yana da wani jersey da yake sawa, an zana Muktar baya. So da aka rubuta Muktar bayan jersey shi nan, shi suka ce, "Ah, ko Dompe ake fadiwa ne?" And she suka kira Dompen nan ya zo. She mom na ta ce, "A, ba shi ba ne." To abin da ya taimake ta ne, na taba gaya mana, na ga an zana Muktar bayan shi, na ce maka mo ai suna na kenan. Shi ce, "O, ko sunanka da kanshi kenan?" Ce, "Eh." To shi ce shi ma sunan yayan shi nan ne Razak. So jersey na shi na yayan shi Muktar nan, amma shi sunan shi Razak.
Oh,
ba shi nickname shi Dompe actually. Shi ma shi slim ne. Dompe, ina gaida kai yawa. So da ya zo shi ce, "Ah, wani," ban son kira sunan, kin gane ko? Shi da ya kira ce, ah, don shi ya taba gaya mai, "Ah, wani." Shi aka fara, oh, ana describe na, ana ba mom na, ta ce shi ne wace, oh, ah, oh, the whole school ko ya san shi with that name na, kin gane ko? Da na zo later aka bani labari, abin ya ban dariya. Da na zo gida, ba yana duba fuskar mom na don na Na nyama actually.
Ta hada.
Yeah, it's funny and it happens mostly ka je school shi nickname na.
Oh, nicknames, ana neman Yeah, because sometimes sunan mai shi na bacewa.
Yes, shi dai maybe classmates in ka kawai.
Yanzu ana neman mai shi ba gani. Yeah. So as we are still waiting for messages in cool, then your childhood nicknames, right? Childhood nicknames. And then we let's just go to so before we switch to today in history, there is a nickname. The one year sent me a message where my nickname was Kuli Kuli because I was so slim. Hey, even my mom accepted that name till now. No be easy oh. Shi bai karo sunan shi ba.
Yana cikin family mu kenan.
Kuli kuli.
Yan slim nan kenan, kuli kuli. Oh.
This reminds me what abu ya na at that time we were in campus GIJ. She's equally slim. But she was narrating to us, come on, that was school from Kasoa. She was coming and then that's a back in street and trying to cross the street, and she wani lorry ya zo wuce, wai abin da driver ne faɗi ya ji ba inda ta samu ta chase driver. Wai ya duba to ya ce, "Hey, Atiya Dompe."
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Perfect. Good morning. Yanzu na just with African Skills Hub, communication manager daga African Skills Hub. So Perfect Adubulo, good morning. I say hi to you.
Jiki yayi.
Yau yanzu ta yi obolo.
Oh, masha
Yeah, ta yi obolo. Yanzu ta bar ni kawai. Ni kawai na zama musulma. Wai Atiya, wai Khadija asɛm no hyɛ mi o. Ɛyɛ sɛ ɔfrɛ mi ati ɔka Atiya do kura kan yɛ sɛ ɔsɛ Atiya Dompe.
Sometimes wasu kuna da na butterflies, idan mai shi ya zama slim, shi kaji slimzy. Eh, slimzy, fat K. Eh, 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 fat K.
Ake kai mostly fat one gana ko ne sun those people who are plus size ne. Akwai mostly ka gani.
Is it Fajo?
Fat Joe.
Fajo, yeah. Fajo actually, I guess a musician, yeah. Yeah, Fajo, Fat K, shi cousin na guda yake na, shi K da ke wurin killer kenan, Fat Killer.
Oh, okay. Sannan kuma
Eh, Fat K. Alhali malamin shi nickname da ya bashi shine Abdulhamid Kishki. Dubo an bashi Kishki, ina kamar Charlie yana da ciki yasa a kira shi Fat Killer kawai.
Okay, so good morning, Mr. Amir.
No.
My name is Masood from Kasoa Domeabra. My childhood name was called Mugun Baku.
Eh, Mugun Mugun Bako.
Baku.
Mugun Bako. Yeah.
Mugun Bako.
Eh, Mugun Bako. Is it Mugun Bako like as
Yeah, I think it's Mugunbako.
Eh, Mugun Bako.
Mugun Bako. Hey.
Ko Mugu Bako. Mugu guda. Ko Mugun Bako.
It's, it's Angama. So it's, I don't know whether it's Mugun. And then Mugun Bako. Then people have to be careful when you come to their homes because, hey, this is serious.
Mugun yaro.
Yeah, so we'll be reading your messages as we go through the as the show continues. Amma mu je today in history. Yo, exactly today, what happened today in history. So today is the 22nd of May 2024. However, on the 22nd of May 2010, the history had it that an samu the worst air crash and involving a Boeing 737 kills 158, like the worst air crash that ever happened on the surface of this earth, where Air India Express Flight 812 overshot the runway on landing at Mangalore International Airport. It fell over a cliff and burst into flames. The 737 is the world's most widely flown aircraft. So in 2010, in history, exactly today, this was what happened.
Yeah, 2010.
Yeah, 2010.
Yeah, that was just recently kenan.
Wow.
Wow. I think I remember this issue, kin gane? Yes, it became a topic for some time, discussion for some time. Ana batun shi actually, and you know one thing about the ya ake ce mai airline is the safest abin nan for traveling, but asarin shi is ya fi
Ya fi na komi.
Na kowane transport.
Asarin shi dai.
Ya fi
Nobody will survive anyway.
Yes, ya fi transport duka asarin shi, but then is the safest, but asarin shi ya fi kowanne, yes. And I think that of jirgin ruwa na is the cheapest, is the cheapest to operate, yes.
Oh, okay. So and then
Kowanne da nashi. Ya kin san the cheapest to operate in the sense that in da ka travel from Accra zuwa Tamale, in ba yi in government bai sa kudi an yi hanya ba, lori bai yana samu nan ha ma ruwa.
Yeah, kai kan move.
Eh, ruwa government bai zuwa yi hanya kan ruwa.
Ruwa dai, yeah, ruwa dai is there afibɔ.
Exactly.
So shi mu je our next ake kiran shi into today in history. The next thing we're talking about in exactly today, a date like today, 24th May in 1960, mun samu the most violent earthquake which was recorded 1960.
1960.
Yeah, hit Chile.
That's 3 years after independence in Ghana kenan.
1960, yeah. So yeah, exactly 3 years after the independence of Ghana. So in Chile, wanga earthquake ya faru. It was the most violent form of Yeah.
So it's now 69 years ke ga. Daga Chile. Wow.
In the where the Great Chilean earthquake rated 9.5 on the moment magnitude scale, according to the estimate, between 2,230 and 6,000 people were killed. Yeah, this also happened exactly today in history.
That's 69 years ago. Exactly 69 years ke ga da wannan issue ɗin ya faru. Wow. And then ka duba na aircraft nan kuma, that's 2010. So 2010 zuwa yau, that is 14 years ago. 14.
Yeah, 2010 till date, yeah.
14. Yeah, 14 years.
I'm sure.
Yes, so 14 years ago, by this time, the discussion was all about wannan mutane da suka rasa rayukansu, and ba easy ba ne. Yeah.
So, well, this is all we have for you on the segment mu na Today in History. Mun gani the worst air crash in the happened, sannan kuma the most violent earthquake in the happened in history exactly on 24th May 1960 kuma in 2010. So before we come your way, before we bring mu kawo muku the newspaper review segment, you can still send us your answers as in what was your childhood nickname. But before that, we take a breather. We'll be back shortly.